Albishirinku. Fari ko ja? To ni shuɗi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziryan. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min. Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayi zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gaba sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta ƙunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ni daga nan zan biya gidan Anta Azizan karɓo saƙo.
Alright, to shikenan. Sai kin dawo, ustaziya, just take care.
Bye bye, thank you.
Yaushe idan aka aike ta ko ta tafi wani guri, sai ta dawo ta zo ta ce tana ji ana binta a baya. To kada in yi shiru, daga baya kuma a zo a ga na yi laifi. Shi yasa na ce bari in kirawo ka in sanar da kai don a san me za a yi a kai.
Wannan kin yi daidai. Da kika yi kira na don shaida mu. Kuma kin san yanzu halin da ake ciki na wannan zamanin. Barayin yara sun yawa. Kuma kina yawan ji ana sanarwa a rediyo cewar ana cigiyar wani kaza, ana cigiyar wance kaza. Ba yaro ba babba. Saboda haka yanzu in na koma gida akwai maƙocina, zan shaida masa cewar ga halin da 'yata take ciki. 'Yan uwana kenan take ciki. Kin gani sai a ɗauki mataki akan wannan al'amari don ba an sa ido ba.
Gaskiya ne.
Kuma na yaba da hankalin da kika yi da tunanin da kika shaida mana. In ba dan kin shaida mana ba, idan wani abu ya faru ga yarinyar nan ke za mu zarga, ba za mu zargi kowa ba illa ke. Amma yadda kika gaya mana yayi daidai.
Mata gidan bikin nan yayi matuƙar burge ni wallahi. It was so impressive.
Wallahi ni ma abin da na gani kenan. Gaskiya fa mutanen sun yi ƙoƙari.
Abun an tara jama'a ga kace-kace abubuwa ne na a ce a sha a yi waye na Allah.
Wallahi titiri na ga na daɗe ban ga irin ta ba wallahi. Eh?
To, ni yanzu kin ga dare yayi, zan je ni gida saboda mama kada ta mun faɗa.
Wallahi.
Gobe dai mu haɗu a kasuwan ni da ke.
Alright to. Kamar wani time?
Kawai mi waya kawai.
Alright to, kin san abin da zai faru? Idan zan fito kawai sai na kira ki sai mu haɗu kawai ba?
Kawai sai mu haɗu. To shikenan, ba matsala, ba bai.
Alright then. Okay, bye bye.
Shikenan, na gode.
Alhaji Ibrahim, wai ya labarin Alhaji Murtala ne?
To, Alhaji Murtala dai da yana Abuja, amma ya bar Abuja, ya koma Lagos. Kuma tun da ya tafi gaba ɗaya dukkanmu abokansa babu wanda yake da kwantak ɗinsa. Baya waya da kowa, shi ma kuma in ka kira ba za ka same shi ba.
Amma ba haka rayuwa take ba, Alhaji Ibrahim.
Gaskiya ne, rayuwa ba haka take ba. Amma ya za ka yi da shi tunda yau ya fi shekara guda rabansa da garin nan.
Allah. To ai kamata yi ka samu lokaci mu je mu duba Hajiya. Bai kamata mu ƙyale shi haka ba.
Babu komai. Duk lokacin da ka shirya ka zama ready, za mu je, sai ka sanar da ni mu je.
To shikenan.
Wato gaskiya yau kimanin kwana 4 kenan. Zazzabin nan yana damunta, sai ya tafi sai ya dawo.
To dama ta saba yi ne koko wannan shine karo na farko?
Gaskiya wannan shine karo na farko, kuma ko abinci ba ta iya ci, sai na matsa mata ma take samu ta ɗan ci ɗan kaɗan.
To abin da zai faru shine za ku kama magungunan take amfani da shi tsawon wannan lokacin. Sannan kuma za mu ɗora ta akan ƙarin ruwa don ta samu ƙwarin cikinta.
Zainab,
Na'am.
yanzu ki buga wa Lawan waya ya ɗebo dukkan magungunan nan ya kawo su yanzu.
Daga bai ɗaga ba.
Bai ɗauka ba? Ok, yanzu abin da za a yi, ki fita ki je ki samu direba ku tafi da sauri ku je ku ɗauko.
Yes.
Sir?
Za ku je ku tabbata.
All right, sir.
Yes.
Na'am.
Sannu da dawowa.
Yau sannu.
Kin zo da magungunan nata?
Ga sunan na ɗebo. Ya jikin nata?
Sauki sosai.
Wani ɗakin aka kai ta?
Tana sick bed.
To, bari in je.
To, likita ma na nan zuwa.
To shi kenan, bari in je. Nurse! Doctor! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, malam! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To bayan wannan kuma sai me?
Bayan sai wannan sai ita nurse ɗin da na ga allura a hannunta.
To bayan nan kuma sai me ya faru?
Ina ban ɗaki sai na ga wani mutum ya shigo. Ya ma yarinya allura.
To bayan nan kuma fa? Ko iya abin da kika sani kenan?
Iyakan abin da na sani kenan.
Ba komai.
Amma dan Allah ina son ku rufa ma asiri saboda dan Allah gar in rasa aiki na.
Kin ga, kwantar da hankalinki. Wannan babu komai. Ai dama mu buƙatar mu abin da muka nema daga mutum ya gaya mana, in dai ya samar mana da shi, ai babu wata matsala. Ki kwantar da hankalinki.
To shikenan.
Kar ki samu damuwa, babu matsala.
Na gode.
A matsayina na ma'aikacin ɓoye, a bisa bincike da muka yi, mun gano cewa wannan asibitin da aka yi wannan baɗalar har aka kashe wannan yarinyar, asibitin ka ne.
Gaskiya ne labai.
To hakan yasa na ce bari in zo in same ka in maka ɗan wasu 'yan tambayoyi bisa abin da ya faru a asibitinka. Saboda me? Ina gudun kar idan bincike ya yi bincike, ka zo ka zamto ɗaya daga cikin waɗanda ake tuhuma a bisa abin da ya faru a wannan asibitin.
Gaskiya ne.
To amma a cikin hankali, cikin ruwan sanyi, ina so ka gaya min me ka sani a bisa kisan da aka yi wannan yarinya.
To, alhamdulillah, ranka daɗe, na ji daɗin irin approach ɗin da kai, domin ita tuntuɓa ma wata aba ce. A magana ta gaskiya da zan gaya maka, na rantse maka da Allah, shi ne dai guda ɗaya, ba shi da kishiya kuma ba shi da abokin tarayya, shi kaɗai yake wa da hula shi. To na rantse maka da Allah, ba san komai ba a cikin faruwar wannan al'amari, sai dai in ci kawai an ci amana ta. Amma sakamakon wannan bincike da kuke yi, ka bani lokaci, domin yarinyar da nake zargi kanta na zauna da ita, amma ta nuna min yanayin da sai nake fahimta kamar akwai rashin gaskiya a cikin tare da ita. Amma zan iya ƙoƙari na a matsayina wanda ya ƙware a kan aikinsa, gurgudu yadda ake ciki, ni da kaina zan kawo kaina in kawo muku rahoto.
A idan na fahimce ka, kana so ka nuna min cewa kamar baka san komai ba a taƙaice.
Ai shi yasa.
Amma mu a bisa binciken da muka yi, mun gano wani abu a wannan asibitin naka. Mun gano wani abun da ya faru, amma wanda kai baka san da shi ba. Ban san ko ka san da shi ba, wala ala ka san da shi, baka san da shi ba, amma mun gano abu. Shi yasa ka ga nan ke tambayan ka, karfa abun nan ya zo ya shafe ka a ƙarshe, da ƙarshe wannan abun ya zo ya shafe ka. Shi yasa nake tambayan ka, idan akwai wani abun da ka sani ka gaya min. Idan kuma ka ce babu, kamar yadda ka gaya min ka ce babu, shikenan. Ina wannan nurse ɗin naka wacce take kula da ita? To mun gano cewa da sa hannunta a kisan da aka yi wannan yarinya.
To don haka, kamar da na faɗa ba, ina roƙon alfarma ka bani lokaci, ni zan ƙara tuhuma da tsananta bincike a kanta. Matsawar na gano matsalolin da illa da suke na gama da kaina, zan kawo kaina wajen
To shikenan, to shikenan.
Insha Allah.
To shikenan, gara ka hanzarta.
Za a yi haka insha Allah.
Ka yi mana kuma tun da wuri.
Insha Allah za a yi.
Don because we don't waste time, we don't waste time into our job.
Wannan gaskiya ne, haka ya kamata.
Ba matsala.
Thank you very much.
Duk abin da ya kama za mu ji daga gare.
Insha Allah.
In ma baka zo ba, mu za mu zo.
A'a. Babu wannan magana wallahi.
Shikenan.
Na gode.
Na tafi.
Thank you very much.
Ba komai.
Sai kun ji daga gare ni.
Ba matsala.
Na gode. Thank you for the approach. Na gode. Ka lafiya.
Kai, wato wannan lamari ni dai kai na daurewa ma yake wani lokacin. Sai ka ga mutane al'amura, wato idan wani kes ɗin ya zo sai ka dinga ganin kamar ma ba gaske ba.
Wallahi.
Yanzu dai dan Allah dan Annabi ka duba wannan fyaɗe da ake zuwa asibitoci, wai mara lafiya ake zuwa ake wa fyaɗe.
Wai ni ka san me abin da yake ban mamaki? Wai dan adam yanzu rayuwarsa ta kai Rashin imaninsa ya kai bango da har wai ka rasa inda za ka yi fyaɗe sai ka shiga asibiti gunda ake ajiye marasa lafiya, ake ƙoƙarin musu jinya, nan kai kuma ka samu wani opportunity ka je kana yi wa yara fyaɗe.
Wai kuma
Dan Allah ka
Wai kuma ma ka gane marasa lafiya ma har ta kai kuma su mutu ma.
shi ne abin da nake gaya maka.
Wannan rashin imani da yawa yi.
Kai, gaskiya dan adam abun tsoro ne, wallahi tallahi dan adam abun tsoro ne.
A sosai ma kuwa. Kaki. Wato ina ganin kamata yi fa abin nan tunda al'amari ne mai girma. Mu tsayi mu bi abin nan a hankali, Bashir. Saboda duba ga duk irin abubuwan da kake gani, idan ba mu tsaya mun bi abin nan a hankali ba, to fa al'amarin nan zai zama wani iri daban.
Ka san Muktar, ka san abin da ya kamata mu yi?
Mm. Mm.
Kamata yi mu je asibitin nan, mu je mu yi likimo, mu saje, mu yi basaje, mu saje a cikin ma'aikatan domin gano waɗanda suke aikata wannan mummunan aiki, sai mu tracing nasu mu kama su.
Mm. Mm.
Kaga muna da evidence to approve.
Eh, to ni da ina ganin ma ka gane, why not mu je mu samu nurse ɗin nan mu kama su.
A'a, kai dai yadda na faɗan da haka ya kamata mu yi. Kaga idan muka kama nas ɗin, kaga ba mu da evidence to approve, ba mu san su waye suke aikata wannan mummunan aikin ba.
Eh. To.
Amma idan muka je muka yi likimo a wani gurin daban, sai mu yi fake, mu yi limo, mu saje ma a cikin su a bisa yanayin aikinmu na SS.
Mm. Mm.
Ka gane ko? Kaga babu wanda zai gane mu. A nan za mu yi tracing waɗanda suke aikata wannan mummunan aikin, kaga sai mu kama su tunda mun gansu da idanuwanmu.
That's very that's very good, Bashir.
Very good, ka gane ko?
Good, very good.
Eh, so kaga mun gansu da idonmu kuma mun gane su waye, sai mu kama su, mu arresting ɗinsu.
Mm. Gaskiya, that's very good. That's very good.
That's the only thing that we're supposed to do.
Gaskiya ne. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, mu dai wannan aiki dai kullum addu'a ta dai Allah ya fidda mu lafiya.
Kwarai sosai ma kuwa.
Allah ya fidda mu lafiya. Domin akwai al'amura.
Ai shi yasa kaga ai wannan aikin namu da muke da yake mun sa Allah a ranmu, muna ƙoƙari wajen ƙwato wa mutane haƙƙinsu.
Mm. To ai dama wannan aiki da muke aikin al'umma muke, ko ba haka ba ne?
Ka gani?
Ba dan kanmu ba ne.
To kaga kuma dole Allah ya
Mun sacrificing din rayuwar mu ne saboda al'umma.
sannan kuma ka san Allah zai taimaka mana saboda mun sa gaskiya a ranmu.
Mm. Gaskiya ne.
Ba ruwanmu da cin hanci, ba ruwanmu da karɓan kuɗin wani, ko don baka da gaskiya ka zo ka ba mu kuɗi ka ce mu tsaya ma san mu ce kai da baka da gaskiya na mu ce kai san kai da baka da gaskiya na mu ce san ai kai ne da kake da gaskiya.
Mm. Mm. So, gaskiya ne.
To ba mu haka. To haka dole Allah ya taimaka mana.
A insha Allah.
Yawwa. Ba don mun sa Allah a ranmu ai ba Muktar, ba don mun sa Allah a ranmu ba muna kamanta gaskiya ba, ai da an jima da kau da mu a doron ƙasa.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Mm. A a kai dai ai al'amarin nan dai irin rintsin da muke shiga da haɗarurruka da muke shiga.
Wallahi tallahi na gaya maka. Ai Allah ma sai ya taimaka mana.
Allah dai ka datar da mu.
Allah ma sai ya taimaka mana.
Mu ƙara samu je.
Amma kuma ka san me ba Muktar?
Mm. Yana ka tsaya.
Ka san me? Na san abin da za mu yi. Na san abin da ya kamata mu yi.
Allah ko.
Insha Allah.
Very good.
Ka san? Kai dai ka zuba ido.
To ba matsala, mu je.
Mu je.
Shi ne abin da ya sa muka ce gara mu zo mu gaya hukuma saboda mu san abin da zai biyo baya ba.
A Maryam, kamar wani lokaci da wani lokaci ne kike jin ana bin naki a baya?
Ba dare ko rana sa.
Kuma ki ba kya zargin ko wani ne yake bin naki?
A'a, ba na zargin kowa.
Malam Ahmad, wannan yarinyar Maryam za ta ci gaba da zama ƙarƙashin kulawar mu zuwa wani ɗan lokaci, saboda haka muna buƙatar ku ba mu haɗin kai 100%.
Ba damuwa yallaɓai, mun bayas. Allah ya saka da alheri.
Yanzu dai tunda ba mu samu hair treatment ɗin nan a nan kasuwan ba, zan tafi kasuwan Tarauni, so zan je nema mana a wurin kawai ko?
Mm. Daga nan ni to shikenan, ni kuma zan wuce gidan su Zainab saboda na gaji sosai.
Ko? Sa hankali ai yawon kasuwan nan.
Eh, zan je wallahi na gaji gaba ɗaya, I'm very weak.
Allah sarki. So what you are going to do shine idan kika isa sai ki shirya.
In ya so.
Kin san muna da kamu da yamman nan.
Mm. A muna da kama insha Allah.
Gidan bikin nan mu muke 100% muna wurin ƙawata.
Haka ne, to shikenan.
Yawwa, so in kika je kika shirya, ni kuma idan na fito kasuwa dai za mu yi waya dai kawai ba.
To shikenan, ba komai, ni kuma zan sauka in ya so a hanya sai ke ki ƙarasa kasuwa.
Eh, ka sai in ƙarasa.
To shikenan.
An ba ka ba ina za ka tafi ba wani ɗan kwalliya, ina za a yi biki haka?
A ba zai ba, a'a. Ai za mu shirya sosai, kin sani.
A'a, ba zai yi ba. Ai shi ne.
Yasa nake son jan karɓo kayana a wajen ɗinki, kin ga na kai anko, kin ga mu ne manyan ƙawayen amarya, ya kamata a ce mun fito, ko ba haka ba?
A to, to, ya, to ho na gaya miki. Yawwa.
To kin gani?
Ai shi ne.
Saboda na ga alamun bikin nan na ƙarya ne sosai. Za mu fito.
Na ƙarya, eh, ke baki ga Ke baki ga wani wata wai ai wani ɗinkin 5,000 na kawai je tana ta
Za mu fito ƙawata. Ki bari dai sai mun fito dai tukuna, za ta raina kanta.
da take ta wani fafar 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 ɗinta ba ta ba Ai za ta gani.
Sai mun fito tukuna.
Ai bari in gaya miki ɗan kunnen da zan sa Na gaya Na ga To
Komai sababbi ne na siyo saboda wannan bikin. Saboda mu fito da kaina. Saboda in wanda ba su kai ka ba su za su zo su raina ka akan abubuwan da
ƙyale su mana wani ɗinta na ce he lallai ka na ga mata ai za su ga show.
Bari kawai. Za mu san za mu yi. A za su gani kan.
Wallahi za su ga show.
Sai ma an zo gurin rawa.
Ai na ga miki za ka ci.
To Allah dai rufa asiri to. Ni zan.
Amin amin.